Bala, bismillah, sarkin aska da kansa, sarkin aska da kansa. Allah ubangiji ya taimaki sarki, Allah ya taimaki, Allah ya riƙo hannunka sarki. Shikenan, bismillahir rahmanir rahim, la ilaha illallah. La kai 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 kai, jama'a ku zure ido ku kalli abin da yake yi, ku kai yadda yake da reza, sa kwalli da reza.
Ni ne magajin aska na Gezawa Local Government, kuma sarautar aska ta Tsamiyar Kara wadda aka bani a wannan rana.
Za ka aibe ba zai defocus ba ko?
Matasa su riƙa tambaya.
Yawwa matasa, sarki dan ƙara matsawa na huɗu ko nan. Matasa, sarki ya ce matasa ci gaba da tambaya.
Abinda matasa yanzu suke jin tsoro
Abinda matasa suke tsoro Shine kaifi.
shine kaifi. Ko a zare maka wuka,
Ko a zare maka wuka,
ko kuma wani reza,
yau a ɗauke maka, a zare maka reza,
ko wani abun da ya shafi kaifi.
ko Yawa, ko wani abin da ya shafi kaifi. Yawa, ko a zare maka reza ko wani abu a yi maka barazana ko tsini.
To akwai kaifin da likita yake amfani da shi.
Akwai kaifin da likita ke amfani da shi.
Shine wanda ya fi kowanne kaifi.
Wanda ya fi kowane kaifi Shine reza.
Shine reza. To akwai addu'a tana maganin ƙarfi.
Addu'a tana maganin ƙarfe. Mu dama aikin mu kenan wannan dama. Yawwa.
Za a nuna addu'ar.
Yawwa, a nuna addu'ar.
Kuma za ta yi magani.
Kuma za ta yi maganin da ikon Allah, kowa zai ido kallo.
Saboda haka.
Yawwa, saboda haka.
Za a ɗan taɓa yi wani abu a kai.
Yawwa, sarki da kansa ya ce zai taɓa wani abu saboda aikin gado, saboda ba dan girman gadon gado ba da sai mu ce masa ya bari, amma tun da yanzu ya nuna shi ne wannan shi ne sarautar jama'a. Wannan da ya gata reza, gashi ya fito reza.
Ta reza ce.
Yawwa, ga ta reza ne, a gaggauta a yi fito da a yi wasa. Yawwa, gashi na fito da reza ya balle, kuma gashi na bubuɗa. Jama'a kuna kallo kowa, ga ta reza ce irin ta zamani ta jarraba duniya, ba irin bakar ba, bakar da ya ƙarfe a ne samu guri kaɗan koma inuwa ka san mu ga idan da ba wannan me yake yi. Mun fi so mu je mu ga idan da ba mu taɓa ganin sa ba, wani arne da shege da nan za mu yi abu mu bai mu lafiya nan ko ya san mu. Saboda haka dan Allah a kore filin nan a yi kallo. Eh, za ba matsala abu ali da za a ba ta ba gurin a san harkar nan ba sai an nuna ma ba. Yawwa, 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 jarka gashi nan hura ma in yayi shikenan. Bismillahir rahmanir rahim, la ilaha illallah. La kai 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 kai, jama'a ku zure ido ku kalli abin da yake yi, ku kai yadda yake da reza, sa kwalli da reza. La ilaha illallah. To sarki da kansa ga rigarsa ba ta yankuwa, ina ga wanda ya zo abin nan kuma tsini ko ƙarfe. Yawwa, ya gama da guda ɗaya. Yawwa, ya sake bare guda ɗaya har yanzu. Yawwa, ta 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 ya sake. Yawwa, to gashi nan yana ta zazzarga a hannu. Wannan ko da wasa ko a garin yana ne aka samu, billahi lazi an samu saɓani. Ko ni wallahi ba zan yi ba gaskiya, wannan yi wasan garaji wannan jiratanu ba zan iya shi ba. Yawwa, to ga wata ma. Yawwa, ga wata ma, ga wata ma. Jama'a ko zan ido ku kallo, masha Allah, ko jin. Yawwa, haji da busa ta kawai zai, amma kaifinta ya mutu dan ubanta har abada. Dama mu ne masu fama da kaifi, da kaifi mu ne kaifi. Allah wawa kuma shi wawa bai san Allah ba sai an dora masa kaifi dan gatan kwa ya da sanan sai ce wayyo Allah yayi. To jama'a ku zai ido ku kallo. To masha Allah, yawwa, mun ga wannan inda wani abin a yale haka ne a yale saboda gobe a sake yin wa'insu abubuwa. Wannan fa aikin ka ne, wannan kai ne sarki, kaga aikin sarki da kansa, aikin sarki da kansa. Mun bala gaggauta wasannin saboda lokaci ya riga ya gabato.
Ina buƙatar leda.
Jama'a ana buƙatar leda. Leda wace iri ya ce?
Ledojin nan haka da suke ƙasa.
Yawa, a samu da ledoji ƙwaya ɗaya.
A ebo, a ɗan ebo da ɗan yawa.
Yawa, kai a ɗebo ledodin nan ta tafiya wata, a ɗebo ledodin na fiya wata, a samu mutum biyu ɗaya ko ɗaya ba a samu, ba sai abu nan ba. Yawa, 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 ga ledodi na ta ɗuɗɗurawa, ga ledodi dai na ta ɗuɗɗurawa a cikin jaka ba komi. La ilaha illallah.
Yawwa, yau dai za mu yi kallo, dama aikin mu kenan. An kallo shi ne bai sani ba, amma mu aikin mu ne. Yawwa, gashi ne yana ta duddura leda, yana ta duddura leda. Yawwa, Ali, ka samu guri ka zauna, kai ka cika abu, kai da ake kallon ka kuma sai ka tsaya kai haba.
Wannan menene?
Jama'a, gashi nan da ya sa jaka Ya dura leda.
Ledoji ne. Kowa ya gani leda ce.
Kowa ya gani leda ce.
To ni zan ba da wani ɗan guziri.
Yawwa, zai dan ba da wani guzuri A jama'a.
a jama'a. Kuma zan yi musu fatan alkhairi.
Zai kuma musu fatan alkhairi, daman gari ya taka ci.
Ina kuma son kowa Allah subhanahu wataala ya mai da shi gidansa lafiya.
Kowa wanda ya zo nan gurin Allah Ubangiji mai da shi lafiya.
Wannan guziri da zan ba da.
Wannan guzuri da shugaba sarki mai cikakken iko na aska na Tsame Kara zai ba da guzuri.
Wanda bai samu ba.
Wanda bai samu bai ya haƙuri.
Dama abu ne na nuna Saboda haka Allah ya sa mu tashi lafiya.
Dama abu ne na gado. Amin da albarka annabi sarki. Allah ya taimake sarki, Allah ya taimake sarki, Allah ya taimake sarki. A dana ido a kallo, duk wanda ya zo da idansa ya kawo shi, wanda ya manta shi kuma shi ya ja a kansa. Wallahi mu dai don mun zo da namu, Allah sa na bayan mu ba ma tare muku, kowa na kallo. Yawwa, eh, mun tare muku, to ba matsala, ku yi haƙuri. Yawwa, gashi nan ya fita fili, gashi nan ya fita fili, gashi nan ya fita fili, yana ta nuna. Dama aikin mu kenan, wani aikin mu da aikin gado. Yawwa, ya sa a cikin ita babbar jaka zabirar tamu, wayan suka ce da ita jaka, to yar dukawa ce, zabira ce, ba askar ba, ita ce zabira. Ka san ba kana mutum bai san aska ba, wai aka ce masa ɗauko zabira, sai ɗauko ta yankawa din, ba haka abin yake ba. Yawwa, wannan shine zabira. Yawwa, ga sarki ya rataye kayansa. Sarki dama aikinsa da dama akan ka aka nada, a dalilin ta aka nada ka, saboda ka aiki nuna aikin gado, a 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 nuna aikin gado. Yawwa, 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 to madalla, madalla. To ga dai ana ta aduduwa, ana ta addu'a da yawa, ana ta addu'a. Sarki da kansa shi yake ta ƙoƙarin yin wannan abubuwa, saboda haka a sa ido ai kallo. Saboda haka yawwa, ni ma dai zan rufe wasan da abin nan. Dama na alƙawari sai na huda cikin mutum ya huda nan, an zaro zare daga abubuwa, kowa ya zare ido kalla insha Allah. To madalla, madalla. To gashi nan, gashi nan, gashi nan, gashi nan, gashi nan, gashi nan. Yawwa, shi ma gashi nan. La ilaha illa. Ya sake fito da wannan leda, ya fito da wannan leda, ya fito da wannan tsumma. Kai, kai, to, to.
Nan haka.
Te taso. Yawwa, ya isa haka, ya isa haka, ya isa haka. Kamar yawwa, ya isa haka, yawwa, ya isa haka, ya isa, ya isa sarki, ya isa haka, ya isa haka. A tsaya a wuri ɗaya. Masha Allah. To madalla, to madalla. Allah ya taimaki sarki da jama'arsa. Allah ya taimaki. To babu laifi, to madalla. Alhamdulillah. Magani sai ka zo abin da ka zo ake buƙata Allah nuna da shi. In ba mu da shi muna da jama'a. To madalla, Allah saka da alheri, godiya nake, madalla, Allah saka da alheri. To madalla, a kore filin da na yi wani alƙawari jama'a.
Wannan sarauta gada kai ko kuma taka haye ne?
Eh, a ni gada ne, na gaji wannan wanzamci wajen kakana. Yau da safe akwai 'yan uwana ma da suka haɗu a gurin nan sun yi bayani. Wannan zabira lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bani ita, ya bani ita tun ina ɗan mitsitsi, kuma biyayya ta bani. Ni na gada a wajen kakana, wanda bai sani ba ya sani akwai gunduwa a nan jihar Gezawa, ko in ce Gabasawa. Gunduwa, ina da kakana wanda yake shine wan kakar tamu wadda ta haifi mahaifinmu, shi ya bani wannan, shine wanda ake kira Dr. Habu Wanzam, shine ya bani zabira. Kuma alhamdulillahi mun gode wa Allah tunda muna tare da iyayen gidanmu su Dr. Usaini Dankulu, suka ɗora mu akan hanyoyi daban-daban wanda za mu riƙe ta hannu biyu kuma mu amfanarwa da jama'a abin da muka yi biyayya muka samu daga wajen wannan kakanni namu da kuma shauran al'umma da suke faɗin duniya. Mun gode wa Allah kuma mun gode wa wannan gidan rediyo, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka wannan gidan rediyo da jama'arsa, ya kuma tallafa musu, ya kare su daga cikin dukkan wani shari komai ƙanƙantarsa, alfarman manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Allah ya taimaki sarki. Masha Allah.
Masha Allah.
Alhamdulillah.